DW Taɓa Ka Lashe.
Da Bahaushe na aura, saboda Bahaushe sun fi kula da mata akan Bayarabiya.
Na aure Yarbawa guda biyu saboda soyayya tsakanina da su.
To a yau shirin zai yi duba ne dangane da auratayya tsakanin kabilar Hausawa da galibin suke shiyyar arewacin Najeriya da kuma Yarbawa da ke kudu maso yammacin ƙasar. Aure tsakanin kabilu ko harsuna ya samo asali ne tun fil azal sakamakon wasu dalilai na ƙashin kai da suka haɗar da faɗaɗa masarauta ko biyayya ko ƙara ƙarfin dakaru domin tunkarar abokan gaba ko rage tasirin hamayya ko cinikayyar bayi ko kuma faɗaɗa daula, kamar yadda aka gudanar da shagali tsakanin 'ya'yan masarautar Girka da kuma daular Turkiyya tun daga shekara ta 800 kafin haihuwar Annabi Isa.
Shirin Taɓa Ka Lashe al'adu yake nufi. Sai fa mu garzayo. Al'adu na al'umma a ko'ina suke. Sai fa mu garzayo. Da kun tsaya lallai za a mu bayyana muku. Sai fa mu garzayo. Ga Taɓa Ka Lashe 'yan uwa muna kira.
Sunana Musa Tijjani Ahmad da zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. A irin wannan aure akan samu bambance-bambance na al'adu da zamantakewa da harshe har ma da addini. To amma duk da wannan ƙalubale da ka iya kasancewa tarnaki a zamantakewar aure tsakanin ƙabilu, wasu sun gwammace su auri ƙabilar da ba tasu ba, kamar yadda Malama Habibatu Nazifi, wacce ta fito daga ƙabilar Yarbawa a garin Sabo Ibadan da ke jihar Oyo a tarayyar Najeriya, ta ce ta zaɓi Bahaushe a matsayin masoyi dangane da kyawawan ɗabi'un Malam Bahaushe na kula da iyali.
Sunana Habiba Nazifi, ni dan Ibadan ne, Bayarabiya ce ne. Saboda Bahaushe sun fi kula da mata akan Bayarabiya. Mun fi shekara 38 yanzu da zaman auren mu. In ya ce yi zan yi ba, in ya ce kan yi kan yi. Na ce zan fita, ya ce kan je ba zan je ba. Mun fahimci junan mu sosai, mun yi zaman zaman lafiya da shi.
Garin Sabo Ibadan ya shafa shekaru da dama da kafuwa, yayin da tarihi ya bayyana cewa al'ummar Hausawa daga yankin arewacin Najeriya sun shiga garin shekaru sama da 100 da suka gabata. Kuma dukkanin ƙabilan yankin sun saki jiki da juna wajen gudanar da mu'amala ta kasuwanci cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. Alhaji Isuhulle Mamman Gajere asalin ɗan ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara ne, wanda kuma ya shafe sama da shekaru 50 a Sabo Ibadan, ya ce duk da bambancin al'ada, musamman ma batun rawa da waƙa da cimaka. Ya auri mata biyu daga ƙabilar Yarbawa, to amma fa ya gindaya musu sharaɗi kan batun samar da daidaito akan al'adu.
Ni dai tun ina ɗan shekara 20 nike nan garin, yanzu ko shekara ta 78 a nan garin. Na haifa 'ya'ya kawai misali 38. Na aure Yarbawa guda biyu, Hausawa guda uku. Na zauna da Yarbawa kashi-kashi. Yanzu haka ba ni jin Yarbancin sosai, amma haka suka saboda soyayya tsakanina da su. Sun zauna da ni tsakani da Allah. Gwada ce da ta sa hiyana kuma sai Allah ya karɓe ta. To wannan tana nan tana cica har yanzu tana karantawa kuma 'ya'yanmu biyu da ita.
Akwai ya al'umma daban-daban a duniya. Sai fa mu garzayo. Ko wannan su yana da tasa tarbiyya. Sai fa mu garzayo. Abin nufi aure ibada a duniya. Sai fa mu garzayo. Ga Taɓa Ka Lashe 'yan uwa muna kira. Sai fa mu garzayo.
Dangane da ƙorafe-ƙorafe da suke tasowa kan yadda Malam Bahaushe ya watsar da daɗaɗɗiyar al'adar nan ta kula da iyali da kuma watsi da kyawawan manufofi da aka gada tun kaka da kakanni, Malama Habibatu ta kore shakkun matan da ke ɗari-ɗari dangane da auren Hausawa, inda ta ce biyayya ce ke tasiri wajen daidaita al'adu, musamman batun biki da cimaka da dai sauransu.
Ba mu samu matsala ba. Tunda mijina ta ce ga abun da yake so, abun da yake so shi za yi. Kin ganin ta ce abun da take so shi ne ke so, ni ma na ce ga abun da nake so, ita shi ma zai yi. To kin ga na irin wannan abinci muke samun wannan ne, amala ne nake so, sai da ni dan Ibadan ne. Ina tuka shi ma yana ci, tunda abincin su ne ma ina ci. Ba mu da matsala ko ɗaya ba mu da shi. Shi tunda ni nasu na fi ci, shi din ake ci tare. Tunda ni na son abincin su, shi ma yana so.
Akwai ya al'umma daban-daban a duniya. Sai fa mu garzayo. Ko wannan su yana.
Aure ibada a duniya sai fa mu garzayo. Ga taɓa ka lashe ‘yan uwa muna kira sai fa mu garzayo. Ni ina so al'umma su zo gaba ɗaya. Sai fa mu garzayo. Da su ji musu amfana a dukkan lamura. Sai fa mu garzayo. Da sun tsaya lallai za a mu bayyana musu sai fa mu garzayo. Ga taɓa ka lashe ‘yan uwa muna kira sai fa mu garzayo. Ya al'umma ni ina so don ku sani. Sai fa mu garzayo.
To wai shin masarautar Hausawa a garin Sabo Ibadan na ƙarfafa alaƙar aure tsakanin ƙabilun da take wakilta da kuma masu masaukin baƙi? Sarkin Hausawan Ibadan Alhaji Ali Dahiru Zungeru ta bakin galadiman masarautar Malam Bashir Dahiru ya ce soyayya da amana da kuma yarda na ɗaya daga cikin dalilan da ke sanya Yarbawa wofantar da ƙabilunsu domin auren Hausawa.
A gaskiya ba ruwan masarauta a wurin wannan auren. Su mu muke ganin junanmu mu sasanta kanmu da mata Yarbawa har ya kai ga aure, amma ba ruwan masarauta. Sai dai in za a ɗaura aure ne a gayyaci sarki ya je ya zama wakilin ango, uban ango. Soyayya ce da yadda. Ko ni ga gidana nan matata Bayarabiya ce, kuma Ondo State na je na aure ta. Likewise ma iyayenmu ko kafin a haife mu duk suna da su. Yayyuna ga su can su biyu duk suna da mata. Kaga shi sarki Sha'ibu matarsa ma shi yana da Inyamura, yana da Bayarabiya. Mahaifin shi ma haka, uwan mahaifina. Ga mahaifiyar mu nan, matar baba sarki Mamman Duku, Inyamura ce, yar Bini ce.
Alal misali su Yarbawa ne masu masaukin baƙi ke haƙura da al'adunsu ko kuma Hausawa? To amma Alhaji Isuhulla Maradin ya warware mana zare da abawa.
Ka san Bahaushe yana da taurin kai, sai dai su su haƙura da tasu al'ada. Ni dai a tau a nau aure ta yadda ni da su, sai dai su haƙura da tasu al'ada su yi tawa. Duk da neman auren da su, abin da nake gaya masu kenan, ce to ta al'ada ni fa ba ni yadda kuma ba zan iya taku ba. Haka kawai mace da tana gidanka ita ce za ta tafi wurin biki ko kuma za ta tafi wurin fati, to ni sai ni ce to ni duk ban son wannan. Da ya zama to suna da buƙata ta, suna so na, in ni ce ban son zuwa wurin fati to za su haƙura. Ni kuma in na fati ya zo in ta ce to ni kan ban iya shiga cikin waɗannan Hausa, sai in ce zaman ki. A'a, mu mun yi haƙuri da su, ai su ba su da haƙuri. Saboda idan da muna biye ta'addar su ba za mu ma zauna da su ba. Dan za su yi maka abin da suka ga dama kuma su yi ma gori nan take cewa ai man ba ƙasar ku ba ne, kuma mun san Najeriya duk gari guda ce, ƙasa guda ce.
Aya jama'a ni ban kwana nake muku. Sai fa mu garzayo. Sallama a ce ni dai zan so na yi muku. Sai fa mu garzayo. Bisalam ni dai ban kwana nake muku sai fa mu garzayo. Ga taɓa ka lashe ‘yan uwa muna kira sai fa mu garzayo.
Soyayya dai gaman jini a ƙasa irin Najeriya mai ƙabilu sama da 350 akan samu aure tsakanin ƙabilun ƙasar, wanda hakan ke rage tasirin ƙabilanci da rikice-rikice da kuma haɗin kan ƙasa, har ma da kasuwanci mara shinge da hakan ka iya bunƙasa tattalin arzikin al'umma. To a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kammaluwar shirin, musamman ga Ladima masarautar sarkin Hausawan Ibadan da ke jihar Oyo a kudu maso yammacin Najeriya, Malam Bashir Dahir Zungeru, nake cewa mu haɗa wani makon domin jin wani sabon shirin na Taɓa Ka Lashe.
Addu'ar mu a gare su jalla wahidin. Sai fa mu garzayo. Ɗaukaka sa Allah kai ne a samadin. Sai fa mu